وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shugaban wannan masallaci, wannan makaranta, liman mai girma da mataimakanka, sannan kuma iyayenmu mata masu albarka, masu daraja, 'yan agajinmu da kowa da kowa, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan safiya ce ta wato Asabar, ina tsammani 28 ne ga wata yau, ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1447, kuma cikin baka yau rana ce ta 20 daidai ga watan 9, 2025. To gaskiya kamar lokacin ya ɗan ƙure, dan ni tsammani na, kamar da na gaya maka, akramakum Allah, za ku zo ne 9 mu ƙari sunan, saboda maudu'in na da faɗin gaske. Ga wata lecture da nake ta gaba nan a makarantar immigration zuwa anjima, kuma maudu'i shine magana akan ƙayyade iyali ko tsarin iyali ko tazara haihuwa. Wannan shine maudu'i na. To farko dai tukun, kowa ya san cewa haihuwa baiwa ce daga Allah, haihuwa ni'ima ce. Duk aure da aka yi aka ce ba a haihu ba, to ana cikin damuwa ai, saboda makasudin a samu zurriya ta yaɗu ne aka yi auren. To amma Allah shi ke baiwa wanda yake so, yana baiwa wanda yake so, mace ko namiji, ko mace da namiji, kuma wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir, can cikin suratul Shura. To da haka duk wanda ya ce kar a haihu, shi wannan mutumin makin dan adam ne. To da haka a taƙaice ina so in nuna muku muhimmancin haihuwa. Kun sani Annabi Zakariya ya ce: "Fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismu Yahya." Har inda yake cewa: "Anna yakunu li ghulamu wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagt min al-kibri itiya. Qala kadhalik." To ashe kun ga da ya ce fa habli, kai min baiwa, ashe kenan samun haihuwa baiwa ne. Kuma cikin sura ta Al-Anbiya, sura 21, ya ce me? "Wa lahu Yahya wa aslahna lahu zawja." Muka yi mishi baiwar Yahaya, muka gyara mishi matar shi. Ya shekara 90 da ƙare ko naƙuda bata taɓa yi ba, amma Allah ya mata kanikanci na kun fa kun, kuma ta haihu. Ashe haihuwa ba a wasa ba ce. Cikin matsalolin aure guda 30, daga cikin akwai rashin haihuwa. Aure na da matsaloli ɗaiɗai wajen guda 30, daga cikin akwai rashin haihuwa. To tun da yake haka ne kuwa, magana ta akan tsarin iyali, suna kiran shi FP, family planning, FP, ko kuma birth control, suna kiran shi BC, a daƙile haihuwa. Kalmomi ne suna yawo guda uku ai, ko kuma CS, ba CS na fiɗa da ke mata alalala, child spacing ne, a ba da ratan haihuwa. Waɗannan kalmomi suna ta yawo a duniyar kai da iyali. To amma kafin haka, bari buɗe muku da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, alayhi salatu wassalam: "Tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum alanbiya'a yawm alqiyamah." Kuna ji na? Ku auri mata masu nuna soyayya, masu yawan haihuwa. Saboda mai ya Rasulullah? Sai ce: "Fa inni mukathirun bikumul anbiya." Saboda zan yi alfahari da yawan kuran tashin kiyama a gaban annabawa, in ce ga jama'ata. To ashe kuwa tunda ya ambaci abu biyu, mata masu nuna ga mazajensu.
Masu yawan haihuwa, saboda zan yi alfahari da yawan ku ran kiyama a gaban annabawa. To ashe wanda ya ce mu aje wannan karantarwar, mu hana ma annabi daman yin alfahari mu annabawa, to lallai lallai da matsala. Wannan bakwaji da matsala karatun yaran akwai distraction ai. Su dakata saboda lokaci ne. Ina fata an gane ko? Ya ce ku yi aure, kuma wannan hadisi ne wanda yake hasanun mai kyau, yana da kuma shawahid. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin, hadisi mai lamba 14,590 da ainihin huɗu. Asalin maganar hadisin, wani mutum ne ya ce, "Ya Rasulallah, wallahi na auri wata mace 'yar dangi mai kuma kyau, kyakkyawa ce kuma 'yar dangi ce." Sai ce, "Amma ya Rasulallah, matsalarta ba ta haihuwa." Haka ya gaya wa Annabi sassan, ya ce ba ta haihuwa. Dangi dai kan da gida mai kyau ta fito, kyau kuma Allah ya mata baiwar kyau. Almushkila innaha la talidu, ba ta haihuwa. To dalilin wannan kenan. Sai ce, "Ya Rasulullah, shin na aure ta?" Wato asali yana son yayi auren ne. Kuna jina da kyau? Aka ce ga wance tana da sifa biyu, gida ta fito, gida mai kyau, amma ba ta haihuwa. Sai in aure ta? Ta ina ya san ba ta haihuwa? To sai malamai suka ce la'alla ta taɓa aure a baya, sakakkiya ce, tana da wannan mushkila kenan, kaga bazawara ke. Sai Annabi ce, "La, kar ka aure ta." Sai ce la. Mutumin ya sake dawowa karo, ya ce la. Karo na uku ya ce la. A karo na gaba sai ce, "Kaga, ku je ku auri mata masu ƙauna ga mazajensu, masu yawan haihuwa." Kun yi mahallin shahidin, saboda zan yi alfahari da yawan ku gaban annabawa idan kiyama ta tsaya. Wannan hadisin sahabi ne Ma'aqil ibn Yasar, kuma hadisi ne a cikin Sahihu Sunan Abi Dawuda, hadisi mai lamba 2050. Tashi wannan ya nuna maka mai muhimmancin haihuwa, tunda har sau uku ya ce, "A'a, je ka nemi mai yawan haihuwa wanda a samu zurriya ta gari nan gaba." Haihuwa baiwa ce, haihuwa ado ce, haihuwa tushen arziki ce, haihuwa yaɗuwar salsalar ɗan adam ce, haihuwa yabanya ce wanda ba ta ƙamfa wajen samar da mutane. Haihuwa, dukkanin halitta na haihuwa, hatta bishiya. Waɗanda suka karanta kimiyya cikinku kun san abin da ake kira characteristics of living things. Characteristics of living things, duk abu mai rai yana da characteristics, alamomin samuwa. Akwai M, akwai R, akwai N, akwai I, akwai G, E R plus D. Kun ga abin da ake kira wato R shine mai haihuwa, reproduction. Akwai R ɗaya shine numfashi, respiration. Bishiya tana haihuwa, dabbobi na haihuwa, to ballantana mutum. Ba domin haihuwa ba, yadda ba mu zo duniya ba. Allah ya faɗa a sura ta 4 aya ta 1: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. النساء zuwa ƙarshe. Kun ga mutane, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halitto ku daga rai guda ɗaya. Wani rai ne? Annabi Adam. Wa khalaqa minha me? Ya kuma halicci matar shi. Wa baffa minhuma, daga Adam da Hawa, baffa, Allah ya yada rijalan, maza da yawa da mata. Yanzu adadin maza a duniya, kin san adadin su? A wani local government maza nawa ne? An baka aiki. Yanzu ga kunan hululu kun cika masallaci, wa san adadin ku sai Allah. Duk a dalilin haihuwa ne. To kuma zuwan mutum duniya ta fuska biyu ne: ko ta hanya mai tsafta a aure kenan, Ko ta hanya mai ɗoyi mara kyau, aikin banza kenan. Allah ka kiyashe mu. Sannan waɗanda suka ce a daina haihuwa, abinda suke miƙa goron gayyata zuwa ga sabon Allah. Suke cewa a nisanci haihuwa da wuri, amma suna yaɗa condom, condom, condom zina. Yawanci condom laifi ba ne, amma yawanci maɓarnata ke yawo da ita. Ta haka muke kiran condom condom zina, a'udhu billah. Amma mata da miji suka ga zai saboda su dakatar da haihuwa, wannan kuma tsakanin su ne, is okay. To don haka ina so ku sani akwai tsara iyali, shi wannan ba laifi ba ne, shine family planning. Idan ka ce plan, menene planning? Ai duk abin da, me ma'anar planning? Tsari shine tanzim. Duk abin da baka tsara a rayuwa ba, ai babu kyau. Rayuwa ya tsari ce. In kika kalli kanki, Allah ya tsara ki, ya kai kai sama, ya kai kafa ƙasa, tsari. Ina Allah ya aje ido? A tsakiyar ka ko a gaba nan? Tsari ne. Da ramin baki da ramin hanci, ina ke tura abinci? Na'am, tsari ne. In kika ce ni bari in canza tsari, bari in tura ta ramin kunne, to za ki sha mamaki kuwa, saboda kin bar tsarin mai tsari, sai a tsara ki a tsari a tsare, baki da lada ke. Mota da kake tukawa, me ake taka don ta zakuɗa ta gudu? Birki ko throttle? Throttle. In ka ce a ne na daina taka birki, zan taka, ba inda za ka tafi. Tsari, komai da tsari, bayar Allah. Saboda ba muna inkarin tsarin iyali bane, a'a, amma menene ke ƙarƙashin ƙasa? Nan ne mushkilar. Shi nake son ku ji. Da mun so mu ci awa ɗaya ne, amma gaskiya an fara a makare. Ina da talakca kamar da na faɗa zuwa anjima. Don haka tsarin iyali, waɗanda suka fara kawo wannan magana Turawa ne. Akwai wani Bature, malamin coci, malamin ilimin economics, sunan shi Robert Malthus. Robert Malthus mutumin nan ɗan Ingila ne. Shi ya fara tunanin wani abu da ake kira geometry da arithmetic, geometrism da arithmeticism. Me yake nufi kusura? Sai yake cewa ƙasa nan da muke noma, wai dududu abincin da ƙasa ke samarwa ya yi ƙasa da bukatun waɗanda ake haifa. Kaji ba? To sai ba da misali gwari-gwari ke cika ga ana haifan mutane wai in geometric progression, a wani turanci na shedanci. Menene wannan? Barin tambaye ku, da a baki ₦4,000 sau huɗu, da a baki ₦4,000 a tara da huɗu, wanne kika fi so? Ko gane tambaya ta ba ko? ₦4,000 sau huɗu tafi yawa, ko huɗu a tara da huɗu tafi yawa? A tara tafi yawa? Sau tafi yawa. Jamil. Huɗu sau huɗu, ina masu lissafi cikin ku, nawa kenan? 16, madalla. Amma huɗu a tara da huɗu, takwas, rabi kenan. To shi wannan mutum, malamin coci, pastor kafiri, sai ce to duniya wai tana samar da abinci kamar ka ce huɗu a tara da huɗu ne kawai. Shine arithmetic progression. Amma kuma wai ana ta haihuwa kamar ka ce huɗu sau huɗu ne kenan. A tunanin shi, a kwakwalwar shi da kilalla, yana nufin ana haihuwa da yawa sama da abincin da ake samu. Ai kun gane, nan ne tushen wannan mushkilar family planning. Kuna ji na? To tunda suna da baki, suna da kafofi na yada labarai, suna da Majalisar Ɗinkin Duniya, suna da, sai suka ci gaba da yada labarai. Sai kaga an yi mutum akan keke, shine mai tuka keken, ga matar shi a gaba, ga 'ya'ya guda biyar. Sai ce, "Ina zaka tafi da waɗannan?" Sai ce, "Ku rage haihuwa." Amma ba su ce a rage zina ba. Ba su ce a rage ba. Abinda suke cewa shine avoid early marriage, a nisanci aure da wuri.
Amma ba sa cewa avoid early fornication, early adultery. Ba sa faɗin wannan. Ai da sai ku ce to a nisanci zina da wuri. A jihar Imo, shekaru kusan 20 suka wuce, wani rahoto da wata mujalla ta wallafa, ina da kofin mujallar, ba sai da take yanzu ba. Yara ne 'yan shekara 11, 12, dukan ciki turtsitsi a Imo. Har ana kiran gidan ga gidan da ake kera babies, kiran babies, kira sai ka ce garma. La ilaha illa. Sai muka ce to kuna cewa muna aure, to ko zinace zinace kuke yi. Mu in an yi aure ne, shi yasa muna kalubalantar ku. Mu yawancin mu 'ya'yan aure ne, ku ko 'ya'yan gaba da fatiha ne. Saboda haka abin da suka faɗa kenan. Sai suka yi lissafin ƙasashe a duniya guda 10 da suka fi kowace ƙasashe yawa. Najeriya na ciki. Ƙasar da ta fi kowace yawa a duniya da China ce, yanzu India ta wuce ta. India ita ce kan gaba, China ke biye, sai America ke biye, sai Indonesia ke biye, sai Brazil ke biye, sai uwar gida Nigeria. Uwar gida Nigeria, uwa maba da mama Nigeria, babban ƙasan Shehu Dan Fodiyo. Kun gane? Wanda suke bai irin su Bangladesh, har ka je ga Rasha, ƙasa ta 10. Sai suka ce dole a rage yawan mutane, an yawa. Suka dinga yin kwamitoci. Akwai wani kwamiti mai suna Global 2000, wai tunkare yawan mutane a duniya a shekara ta 2020, shekara ta 2000. Suka fito da hanyoyi iri-iri, suka ci gaba da yada abin da ake kira fertility drugs, kwayan wato yawan ɗaukan ciki ga matan Yahudawa. Ƙasashen Musulmi suka dinga ce yawan haihuwa mushkila ne. To wannan na ɗan baku tarihinsu ne a takaici. Wannan magana da yi, masana suna kiran shi mai Malthusian theory. Ina gaya muku da Turanci wanda ba dole ba ne to, amma abu ne na Turanci ai su suka kirkiro, ko mun karanta mun sani, kuma dole ne a yi bayani. La tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumun, haka Allah ce, lallai kai mutane bayani, kar ku ɓoye. Wanda ya san ilimi bai gaya ma jama'a ba, sai Allah la'ance shi. A'udhu billah. Dole mu faɗa. Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Haka mawaƙi ya faɗa. Don ba za mu ki faɗi ba. Allah ka samu ji gaskiya, mu riƙo da gaskiya. Ci saboda haka tsara iyali, in ka ce tsara iyali, yana daga cikin na tsari a fahimta ba fahimtar su ba. Farko tukun sai ka tsara wanda za ka aura, ke ma ki tsara wanda za ki aura. Me nagartan shi? Yaya kirkin shi? Yaya kirkinta? Ai shi tsari kake yi. Neman auren ma, kar ka fara mai yar mutane magana sai ka sami an yadda kai mata magana. Ai tsari ne. Ke yarinya mai matashiya budurwa da ke bazawara, ba daidai ba ne wani ya ganke fara miki magana a titi ke sare shi, ce kai kar ka kula ni, ne haifaffa ce, je ka gun iyayena. Wa'atul buyuta min abwabiha, ku shigo gida ta ƙofa. Ya zaka fara magana daga sama na faɗo? Go to my parents, ask for the permission kafin ka fara magana. Shi ke nuna a tsare kike. Amma kika zama wani irin harba tsatsaliya ballagaza, kwai magana, eh, kin iya cin cingal akan titi, cingam cangam cangam, kawai koya miki magana zabar zabar, ba ki da mutunci kenan misali. Wannan ba girman kai ba ne, girmama kai ne. Girman kai daban, girmama kai daban. Shi ne hakikanin tsari. In ka je neman auren shi ma, sannan kai a ci haramun ne, amma zai mata aiki. Ai tsari, ina sadaki gashi, ina waliyin amarya gashi, ina wakilin ango gashi. Akwai tsarin da ya wuce wannan? Ina shaidu ga su, ina siga CS check spacing a ba da rata. Mai shari'a ta ce game da su duka? Na dai baku tarihin. Ka dawo gida da wuri, ka tsara iyalinka, ku tsara me za ku ci da asubahi. Har ma ka tambayi matarka, wancin me kike so na breakfast, na buɗe baki? Tambayi matarka ma, abu ne muhimmi. Ka kira yan ka ce to yau gaba ɗaya ki gaya ma yara su zo, me kuke so abincin rana? Ra'ayin ku zan bi, ni na sauka daga nawa ra'ayin. Ai tsari ne, ai mutuntawa ne.
Ka tsara ma iyalinka kuɗin cefane na wata guda, ka ɗauka ka bata, ka tura mata a cikin waya. It's okay. Tsari. To in wannan ne tsarin iyali, ina maimaitawa, muna maraba da shi. To amma ƙayyade haihuwa fa, ƙayyadewa fa, in ka ce ƙayyadewa, to shi ne sai ka ji ana cewa wato kuna yawan haihuwa, to ƙasar da kuke rayuwa a ciki za ta tsoke don duk an cike ta. Amma gaskiya ne ana cika ƙasa, don na tabbata shekaru 20 baya Ungogo Local Government ba ta cika da mutane kamar yanzu ba. Ai wannan gaskiya ne, haka ne. To amma mu Kanawa, barin tambaye ku, kun san dajin Falgore? Ina take? Hanyar Ɗanbatta? Hanyar Ɗanbatta take? Hanyar Bichi? Hanyar Gezawa? Hanyar Tudun Wadan Ɗan Kade? Eh. To dan girman Allah, jejin Falgore, Kanawa mun cike shi? Eh, za mu cike shi. Domin in ka ce ana haihuwa, to ba ana mutuwa ba kuma? Yau an mutu, ba sai ka sani ba, dole an mutu yau, kuma an haihu yau. Idan ka tashi daga nan Kano za ka tafi tsohuwar Kano, Jigawa misali, in ka ɗauki hanyar Ringim, kana wuce Zakirar Ringim, da ka je Ringim ka shiga Jigawa State, haka ne? Je ka Haɗeja, ka sha kwana, ka yi Kirka Sama, Birniwa, Jigawa, ka shiga Guru, Yobe. Dazuzzuka nawa ne ba cike ba? Yaushe za a cike? Yaushe? In ka ɗauki Najeriya, wallahi za ka sa ta a Nijar gaba ɗaya, saboda in kana maganar faɗin ƙasa, Nijar ta ninka Najeriya biyu kuma uku, amma yawa mun fi su. Wane mutum? Najeriya muna da mutum kusan miliyan 200 da ƙari fa. Nijar fa duka duka ba na ji sun wuce ainihin miliyan 50 in ma sun kai. To amma kuma sun biyan faɗin ƙasa. A shekara wannan magana magana ce ta shirme. Suna faɗa da Turanci, "The more you produce, the scarcer the land becomes." Wai kuna haihuwa, ƙasa na tsukewa. Ba gaskiya ba ne. Wai the more you produce, the food becomes smaller. Kuna haihuwa, abinci na raguwa. Ba gaskiya ba ne. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu dabba a ban ƙasa, arzikinta na gun Ubangiji ne. Jariri a cikin uwa yana ci yana sha. Koko ke sha a ciki? Ƙosai ake tura mai a ciki? La, abinda uwar ta ci, Allahu akbar, Allah sarkin halitta, ana yake ci ta hanyar abinda suke kira the umbilical cord, wajen cibiya na yake cin abincin. Allahu akbar, irin abincin da ke ba za ki ci yanzu ba, amma da cin kin ci irin shi. In ya faɗo duniya, Allahu akbar, me yake fara kawo ma jariri? Farfesun kaza ko? Allah ya kare mai farfesu. Ai a jikin uwa baka buƙata ka bashi abinci, ka kai shi jikin nonon, ba sai an koya mai ba, sai ya fara tsotso. La ilaha illallah. Shin wannan abun ga dan adam ne kadai ko har tinkiya ma? Har tinkiya ma. Allah ya tsare ka ce za ka yi gwalangwaso? Yanzu dan Allah, tinkiyarki a gida idan ta haihu, ki bata daga nan zuwa gobe, sai ki ga jinin da ke jikin ɗaɗin ina yake? Ta yi mai sabulu kuka bata ko da ruwan wanki kuka bata ko har da soso ko? Wallahi babu ɗaya ƙanwar biyu. Me ya faru? Allah ne yake ce innama qawluna li shay'in idza aradna an naqula kun, sai ga tas tinkiya ta shafe. Allahu akbar. Ke ke buƙatar wankan biki, yau ga bikin ta na Allah ya bata. To wannan tsari na Allah, ka ce zaka zo da gwalangwaso da kirinki da kankamba da burede, yau ai ka ɗauko kanka mushkila. Ai ana yawan haihuwa ƙasa, kuma sai ka iske 'yan boko da ba su karanta addinin su ba sai su amince da wannan shirme ɗin. To wannan shine ƙayyade iyali, a taƙaita haihuwa. To baya halatta, saboda ya ci karo da hadisin da na gaya muku ɗazu. Mai Annabi ce? Tazawwajul waludal wadud, ku auri mata masu soyayya, masu yawan haihuwa. Zan yi alfahari da yawan ku a gaban annabawa. Kila ka ce, to amma malam, Menene amfanin yara da yake hayyafa yo zamanto barayi masu tsallaka gida, ta zama yar TikTok, ta zama lalatacciya, tana yawo kaza kaza, ko a dinga turo yara suna barace barace a musulmi? To ba gara a tsaya wanda zaka iya kulawa da su ba? Sai muka ce so kake ka yi wai ka shigo da wayo da dabara irin taka. Waye gaya maka 'ya 100 idan na haifa kika haifa Allah ba zai musu tarbiyya ba? Ɗa biyun ma idan kai mai sakaci ne ba za ka musu tarbiyya ba. Ko shakka babu muna nuna baƙin ciki, ba na son ce muna Allah wadai cikun. Ka haifi yara ka turo su gari wai duniya ta maka tarbiyyarsu da sunan sun zo bara neman ƙur'ani. Wannan zalunta da ya kuke yi, wallahi billahi sai Allah ya tambaye ku. Kaga yaro duka duka da kyar, akwai yaron da na gani bai wuce shekara 8 ba amma yana bara. Me dalilin ku ku haifi yara ku turo ma wasu su yi muka tarbiyya? Ai ba nauyin su ba ne. Qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ويفعلون ما يؤمرون. سورة 66 kenan, aya ta 6. Da haka nauyinka ne kai. To amma kar ku kawo mana wannan don ku tallata ajandar ku na takaita mutane, saboda annabi mu ga abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al anbiya yawm al qiyamah. Ku auri mata masu nuna soyayya ga mazajensu, kuma soyayya ita ce jigon rayuwar aure. In babu ita, to Allah kana ɗaura auren. In dai ba ta so baya so, a haƙura, ƙasar Allah tana da yawa. Na karanta labarin wata yarinya da aka mata auren dole, tana kuka wiwi, aka ce dole zaki aure. Ce ma iyayen biyayya, aka ce ta zauna a gidan miji har suka haihu. Rannan sai mijin ya ɗauki ɗan ya ce, wance da fa har ƙina kike yi, kalli abin da Allah ya bamu. Sai ta karɓi ɗan ta ce, har yanzu ina ƙin naka kuma ina ƙin abin da na saba da kai, bari in nuna maka. Sai ta rijiya, sai ta jefa yaron a rijiya. Har yanzu ina ƙi. Ai ka kun nuna damuwa saboda mugun abu ta yi. Ai dan Allah in ya jefa ta a wuta akan abin da ta yi, ba mai kwatanta. Ai mai imani ba za ta yi wannan ba. To amma ƙiyar ta zo a zuciyarta, ta kasa cirgewa. Ashe kenan da mugun rawa. Muna kiran ku, ku daina mai 'ya'yanku dole. Ke ga wanda muke so kaza ka lalala. Tana so, kina so, in kika ce eh, to kin yi kaɗan, kuma kice kin ja da ba dan ba za mutanen banza ba mu. Har sai idan wani abu ya bayyana wanda kika ce kina so ɗin nan mutumin banza ne, ke biki sani ba. To wannan kuwa misali dan Shi'a ya zo aure yariya, lo dole bata auren, dole sai mun bata auren, ba za mu kai ki ga halaka ba. To sai dai irin wannan kuwa, ko irin yara 'yan mata masu ƙaryan boko nan, ta zo da wani katoton Kirista, "Baba, I love him, daddy." Wani iri? A ina? Impossible. La bike saba kafiri. Allah ce, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairu min mushrikin walau a'jabakum, cikin Bakara aya 222. To da haka a gurguje kun ji ma'anar wato tsara iyali. Daga nan kuma sai me? Ƙayyade iyali, taƙaita haihuwa. To wannan baya halatta. Malamai sun zauna sun ba da fatawa fiye da shekara kusan 30 cewa family planning a yanda yake a yau haramun ne. Saboda me? Na farko, yi ma Allah mummunan zato ne. Kare ma Allah me? Mummunan zato. Na biyu, za ka yi dalilin kashe ɗan da baka san wane ne shi gaba. Idan kuka ɗauki Ƙur'ani, sura mai lamba 6 aya 151 da sura mai lamba 17 aya mai lamba 31, duk sai magana kan haka. Da farko mai Allah ce? Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wannan suratul An'am kenan, sura ta 6 aya 150. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku min imlaqin, dan talauci da kuke ciki. A cikin nan wurin, a cikin suratul Isra, sura 17 aya 31, sai Allah ya ce min Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Ku duba can, sai ce min imlaqin, nan kuma khashyata imlaq. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, inna qatlahum kana khita'an kabira. Al-Isra aya 31. Amma can bai faɗi wannan ba. Na narzuqukum, nan kuma narzuquhum, narzuqukum wa iyyahum, narzuquhum wa iyyakum, duk sako ɗaya ne. To daga wannan ilimi ke gwada maka wanda ta family planning, kuma yanzu suna damu da kira, sai ta kira waya, aka maka Allah, wallahi jini na ne ya rikice, na je na yi planning. Ce ta ba zan baki amsa ba, saboda wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Da kin tsoraci Allah, da sai ki tambayi hukuncin shari'a kafin ki fara. Yawanci ba kwa tambayi shari'a, sai kun je kun sa implanting ko wannan abin da ake sa a jika, jini rikice, ku damu mu da tambayoyi. Da can me yasa biki tambayi hukuncin ba kafin ki fara? Mai lahallari mai ci wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama. To ke biki tsaya sai abin ya rikice tuku, ina malam tukun yake? Ba na ce ba za mu ba da amsa ba ne, tunda har kin tambaya kin tsoraci Allah kenan. Amma abin da nake cewa, me yasa biki nemi sanin hukuncin Allah ba kafin ki fara? Kuma kuna wannan da ta sa sai abin da suke kira body metabolism sai rikici. Yana da tasiri wani abin da suke sa. Wasu kuma implanting, wasu yara mata, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, suna sa dan su samu lasisin shashanci. Akwai masu yi. Sako ya zo kunnin mu. Za ta je jami'a, za ta je university, za ta gamu da mazaje da yawa, za ta tafi NYSC. Yarinya baliga ta sa implanting, ta samu garanti ciki ba zai zo ba. Ba kya tsoron Allah? Ba kya tsoron Allah? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Zai ba ku mafita. Saboda haka ƙayyade iyali kenan, tsara iyali kenan daban. Naka suka ba da fatawa. To amma baya ga wannan kuma akwai abin da ake kira CS, child spacing. Shi kuma menene wannan? Aka ce wance ce Allah ya mata baiwan yabanya, tana haihuwa akai-akai. Yawan haihuwar har ta kai ta gamu da wato ramewa, ta gamu da larura da uzuri. To a nan wurin ya halatta a yi abin da ake kira CS, child spacing. Ba CS na fiɗa wajen fiɗa ba, in ba shi ba nake nufi. Saboda yawan haihuwar da take yi yana shafar lafiyarta. To ba zai yiwu ba, tunda ƴar mu ce gashi mun ganta ƙuru-ƙuru da ranta da ran da lafiyarta, ba za mu yi digirgire da rayuwarta ba saboda tsammanin ɗan da zai zo bai ma zo ba tuko. Dole mu tsara lafiyarta. Kun fahimce ni? Kuma ko a gidan aure, lafiya na daga cikin awwalu ma yajibu da ya kamata miji ya kiyaye. Ya kiyaye mata ina zai bata a matsayin matsuguni, ya tsare mata lafiyarta, Panadol da sauransu nauyin shi ne, sai inda ta fi shi wadata. Ya tsare mata tufafin da za ta sa, ya tsare mata abin da za ta ci, ya tsare mata mutuncinta, ya tsare mata biyan buƙatar sha'awa da Allah ya halitta a duniyar aure. Waɗannan wajibabbun al'amura ne da ya kamata a kiyaye. Lokacin ya ne? To, mun ga muku da ba za mu daɗe ba, gashi mun koro magana ba mu ƙare ba, lokaci yayi. Da izinin ku masu mana recording, da yake ko gaskiya an fara a makare. Abinda zan ƙara kawai anan shine fatawan da malamai suka bayar, kuma na gaya muku. Wace fatawa ce? Mace ce tana da ciki, kuma ɗan bai zauna daidai ba, abinda suke kira malformation. Kuma likita ƙwararre gynecologist ya tabbatar da gaskiya in ba a zubda cikin nan ba, wallahi za ta mutu. Ce za a yi a nan? Ya zama dole a zubar da ciki. Kun san dalili? Saboda kar mu yi wasa da rayuwarta, ita mun ganta da ranta, shi kuma ɗan ba mu gan shi ba tukun. To ya zauna a wani irin zama a ciki ta yanda idan ba an zubda cikin ba, inda likitan nan ƙwararre ne, amintacce ne, musulmi ne, kuma mace ya kamata ta duba ta. Kullum muna kuka, ku waɗannan yara ku tashi ku karanta medicine, ku karanta midwifery, ku karanta nursing, ku riƙe mana aikin nan. Yana damun mu a ce wai namiji ya tsare ta ya mace yana kallon ta. Wallahi yana dukan kwakwalen mu.
To ma ya ka iya? To ku tashi ku yi wannan karatun mana, ku tsara mutuncinku. Na taɓa gaya muku, ina tsammani a Ramadan anan, ungozoma ta farko a duk duniya ai musulma ce. Ko ban gaya muku anan ba? Ya sunanta? Ku gaya min in ku riƙe karatu. Wace ce ungozoman farko a tarihi? In ku faɗa ba, to kar ku sake gayyata ta. Yawwa, to sai kun faɗa. Yaya sunan ungozoman farko? Inna lillahi wa inna, la hawla wala. Ban faɗa nan ba? A to ku yi sauri, wace ce? To bari ba ku ABC, ku zaɓi ɗaya. A, Nana Hafsa. B, Nana Rufaida. C, Nana Hashimiya. Ku zaɓi ɗaya. B ita cewa Nanawa? Nana, ku faɗa mana, Nanawa? Rufaida. To kun ci, kun tsallake rija da baya. Kar ku ce da ni wanda ta fara zama ungozoma ita ce ainihin Nightingale, Florence la. Da haka malamai suka ce wannan ciki ya halatta a zubar da shi saboda a ceci rayuwarta, in an tabbatar da cewa likitan nan ƙwararre ne. Saboda haka ina so ku sani, idan dakatar da haihuwa dan mace ta samu lafiya ne, ha, wannan mai laifin shi? Ko mace za ta shayar da nono duka duka shekara nawa ne? والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة, cikin Bakara ko? Mataye, iyaye su shayar da 'ya'yansu حولين كاملين, shekaru 2 dindi. To shekaru 2 nan kuma ya isa a huta ai, musamman ana abinci mai kyau. Amma bature zai ce da kai a takaita haihuwa, kun yawa da wannan magana ce wadda take ba daidai ba. In ka so ka ce magana banza ce ba. Su Bill Gates ne mai kuɗin nan shu'umi wanda suke ƙoƙarin yaɗa kan su shigo ta hanyar wani ainihin polio. Mun sha magana kai a baya, wanda tuhuma da yatsu na tuhuma sun tabbata a kansa. Mun yi rubutu da yawa akai, a zo muku a bada kaza, a bada kaza. Suna da ajanda. Idan ka ce kana magana polio eradication, kawar da polio, na mun yadda duk cuta a kawar da ita, amma wace irin allura ce zaka zo ka ce dan Allah karɓa? Ina ba na ka ce dan Allah karɓa, dan Allah karɓa. Yanzu kamar mutum ne ya baka biredi, sai ka ce na koshi, sai ka ce da Allah ka ci, ka ce na koshi, dan girma Allah ka ci, na koshi, da Allah yan sanda ko sasa ya ci. Aka ga da magana ko? To haka kuke ma allurar polio, hakimi ka sa a yi, ya nuna cewa kuna da abin tuma cikin abin ku. Kuma duk mara lafiya cewa nake, ko matarka ko mutuwa za ta yi, in za mata operation sai ka sa hannu. To me yasa kuke zuwa makarantu ku dora ma yara polio, ba ku nemi izinin iyayensu ba? In dai mara lafiya zai mutu sai an yarda nan iyayen ba su. Me yasa kuke yi? Kuna da bakar ajanda ne, kuma mun riga mun gano. Kuma da ake baku kuɗi a kira hakimi da wai, ana ɓata lokacin ku. It's a waste of time. Saboda haka lokaci ya riga yayi, da fata na baku a dunkule saboda yanayin lokaci. Haihuwa na da kyau. In aka haifi yaro, a yi planning din shi, kamar yaya? A ilmantar da shi, a karantar da shi. An gane? ‘Ya'ya 100 in Allah zai bada, Allah ina maraba da su. 100 su zo, wa zai ciyar da su? Shi ma haka ne, ki ɗaga hannun ki 100 in gani. Muna jin tsoro. 100, masha Allah, ita kaɗai ta ɗaga. To ga wata nan. Tsakanin ku da Allah, mai buƙatar 100, kada in kin ɗaga ki ɗan ki maza ki saki hannun ki misali. Allah ne ke abin nan. Abin da muke nufi, ko ‘ya'ya nawa ne ma Allah ya ba masu albarka. Ku gaya min, akwai sahabin da ke da ‘ya'ya 100? Wani sahabi ne? Akwai sahabin da ‘ya'yan shi ƙyanƙyasa su 100? Wace ce ta faɗa? Wane ne? Na'am, Anas bin Malik. Kuma sai da ya shekara 100 kafin ya mutu. Ikon Allah. Kuma kun gane ne, wani ikon Allah, wata annoba ta zo rana ɗaya, 'ya'yan shi guda 20 suka mutu.